Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Talata, 13 ga watan Zulkaida, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wacce ta yi daidai da 21 ga watan Mayun shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Muna miƙa gaisuwar ta'aziyya zuwa ga illahirin al'ummar jihar Agadas, musamman ma mutanen garin Adar Bisanat, sakamakon babban rashi da muka yi na chef de tribu Kelfarwan, margayi Abu Hamid Azzukur, wanda ya riga mu gidan gaskiya a jiya. An yi zana'iza ta a yau. Ubangiji Allah ya gafarta mai, ya sa aljanna ce makoma tai. Muna miƙa gaisuwar ta'aziyya zuwa ga 'yan uwa da amanna arzikinmu. Muna ƙara miƙa gaisuwar ta'aziyya zuwa ga 'yan uwa 'yan Nijar, musamman ma al'ummar jihar Tillabéri, sakamakon abin da ya faru a garin Jambala, wanda a sanadiyar shi waɗanda suka rasa rayuwarsu sakamakon wani kwantan ɓauna da 'yan ta'adda suka yi musu bayan sun zo cikin garin sun kwashe musu dukiyoyinsu. Lokacin da suka bi shiga, wannan mugun al'amari ya kwaru. Sai mu ce Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu, ya sa kwanciya ta zama hutawa. Muna miƙa gaisuwar ta'aziyya zuwa ga al'ummar garin Kukuru, mutane wajen 28 suka rasa rayuwarsu, duka dai cikin jihar Tillabéri. Allah ya ƙara kawo sauƙi, ya mana maganin abin da ba mu da iko. Muna ci gaba da miƙa gaisuwar ta'aziyya zuwa ga illahirin 'yan ƙasa 'yan Nijar da kuma jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, sakamakon wani karan aikin da ya kwari jiya a cikin barikin sojoji ta Boni, wanda ake ce ma Poste Avancé, inda sojojin nan masu gudanar da aikin nan na Operation Niyya suka fuskanci wani hari na ta'addanci wanda a iya danganta shi da kamar wata takakka, saboda ƙungiyoyin 'yan ta'adda na Akami da JNIM sun harma wannan barikin sojoji, wacce tana ɗaya daga cikin mayya-mayyan barikin sojoji da ƙasarmu ta Nijar take bugun gaba, take tunƙaho da ita, bayan makamanciyarta da ke da kwai Tilwa. Abin da ya faru ba ya da daɗin ji, kuma abu ne wanda muke yin tur da Allah wadde da shi. Muke ƙara jinjina ma jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka. Sun yi bakin ƙoƙarinsu, an yi kare jini biri jini, amma duk da haka abin daga baya ya fi ƙarfinsu. Bayan an yi 'yan halbe-halbe, waɗannan 'yan ta'adda suka samu sa'ar ɗaukar wannan barikin sojoji cikin hannunsu. Tun kakin a kawo wannan hari, akwai wani ofise, babban jami'in 'yan sanda, da ya buga ƙaraurawa tun wajejen ƙarfe 3 na marice, yana mai cewa a yi hattara, a mai da hankali, akwai miyagun baƙi da suka shigo cikin wannan yanki na Makalandi. Ya ce an ga bayyanar ɗaruruwan motuna. To amma abin da ke ba da mamaki, ina ikirarin da Muhammadu Lamini ya yi na cewa suna da kayan aiki, kuma su hanci ne leƙa gidan kowa, duk abin da ke da kwai cikin ƙasa suna da labarin shi, har ma da ƙasashen waje makwabta? Ƙaƙa aka yi waɗannan sojoji namu da su ma ana cewa yawansu baya kasa ƙasa ga 300 a cikin wannan barikin sojoji da ake ce ma Poste Avancé na Boni, ba a ba su agajin gaugawa ba? Kuma kaka aka yi a ce moto sama da 200 a ce babu kayan aikin da aka hango su? Shin ina zargin da aka yi zaman yi zuwa ga abokanan hulɗarmu na cewa sun kasa gano ɗaruruwan motuna da ke sintiri cikin dazuka? To yanzu abin ya zo ga hannuwan waɗanda suke cewa abin ƙasa na ƙasa ne. Kaka aka yi? An tabka babban kuskure wanda yake ta hanyar kwashe force spéciale a maido su cikin birnin Yamai don su yi gadin waɗannan mayya-mayya gasum-gasum da suka shige cikin biyarka suna shan sanyi. Yau gashi an yi mana ɓannar da sai mu ce Allah dai ya kiyaye kuma Allah ya tsare gaba. Daga cikin rahotannin da suke zauwa, bayan an aikata wannan karan aiki da kyar da jibin goshi, Biyu daga cikin motocin jami'an tsaro FDS kinmu suka samu suka kuɓuta domin su kwarari garin Makalondi. Bisa hanya, ɗaya daga ciki ta taka min. Wadda ta zo birnin Makalondi ta zo da jami'an tsaro FDS uku da ke da kwai a cikinta. Duk da cewa har yanzu waɗannan ƙwarorin sojoji 15 da suka walakantar da ƙasanmu, suka kalar da tsarin aikin jami'an tsaro FDS kin harkar tsaro ta taɓarɓare cikin hannunsu, ba su hito suka yi ma mutane bayanin gaske abin da duk ya kwaru. Shaidun gani da ido sun ce sun hangi motoci biyar na jami'an tsaro FDS kinmu, 'yan ta'adda na JNIM suna cikinsu, sun kwarari wani wuri wanda ba a san ina za su da su ba. Da yawa daga cikin jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, bayan Allah, waɗanda wannan al'amari ya same su ba a kawo musu agajin gaugawa ba, an ce an ga da yawa daga cikinsu suna zauwa da ƙafa cikin garin Makalondi. Mutum nawa muka rasa? Kaka al'amarin ya kasance? Nawa suka jikkata? Nawa suka yi ɓatan dabo? Allahu alam. Ga duk wanda ya san abin da ake ce ma poste avancé na Boni, a ce yau har an wayi gari 'yan ta'adda su zo su farma jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, wanda kuma kakin su kawo harin sai da aka ba da labarin cewa an hangi masu motuna suna shawagi, amma ba a ɗauki mataki ba. Waɗannan sojoji guda 15 da na 16n su Cani suna cikin Yamai suna kwancin su. Su hasali ma sojojin haya suka kawo domin su ba su kariya. Alamar da take nuna cewa ba su damu da duk abin da Nijar za ta zama ba. Duk wani wanda adda galihu, ko an maida shi AD, ko an maida shi PCA, ko an maida shi DG, assemblée ma, majalisar dokoki, wai magatakardanta soji ne mai sa tuni. A ce duk wani wanda adda ɗan uwa mai ƙarfin kwaɗa a ji, shi fa baya zuwa daji. Ɗiyanmu ne talakawa bayan Allah waɗanda ba su da kowa sai lillahi wahidul qahhar. Su ne ake kaiwa, kuma in 'yan ta'adda suka kawo hari, marmakin a ba su agajin gaugawa, sai mai kwaruwa ta riga ta faru. Wata tambaya da muke ƙoƙarin mu samu amsar tata ita ce, wai ɗiyanmu da ƙannanmu jami'an tsaro FDS masu albarka da suka rasa rayuwarsu sakamakon wannan hari da aka kawo na poste avancé na Boni, cikin wani irin yanayi za a turbuɗe su? Shin za a hitawa a karrama su, a mutunta su, kasancewar sun rasa rayuwarsu domin kare mutunci da iyaucin ƙasarmu masu albarka, ko kuma a'a, karen aikin nan da Cani da Tumba da sauran kwambagani suka saba yi, suna tsoron su su hito su faɗi su ce ga adadin abin da muka rasa? Alhali wannan babban walakanci ne ga ƙasa, tozarci ne ga al'ummar ƙasa, wanda kuma ba za mu yahe shi yau ba, balantana kuma gobe. Alhali daga ranar 26 ga watan Yulin da ta gabata kawo yanzu, har yanzu ba a ji labarin cewa an yi kwamandin ko da kartushi guda ba. Idan ba a manta ba, 'yan ƙasa 'yan Nijar, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya kuɗi da babban murya, ya kwammace ya wadatar da jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da horo ingantacce irin na zamani domin su tunkari wannan al'amari na ta'addanci, kuma ya wadata su da kayan aiki ingantacci na ƙwarai gangariya. Yau gashi tarihi ya bashi gaskiya. Modu da kanshi ya kwaɗi da babban murya, godiyarsu mata gode. Tsawon watanni 10 a ce an amshe mota nan, a ce wagga ta taka min, a ce an tayi da makamman mu can, a ce wanga jirgi ya kwaɗi, a ce wanga daren ya kwaɗi. Babban dogarin da shugaban ƙasa da kusan da suna Cani yana kwance cikin ɗaki ba abin da ya sha mishi kai, sai dai ya ce a kamo wane ko a kamo wance. Shekaran jiya mun ba ku labarin cewa ya sa an kamo dogaran da shugaban ƙasa da aka san da suna GP guda 12. Yanzu yau ya sa an kamo wasu kuma shidda. Gwamnan Tillabéri, Letana Colonel Maina Bukar, da aka ce sun riƙe shi har tsawon kwana 3 suna balkana shi ƙarƙashin jagorancin Bala Arabe na DGSA, yanzu kuma an ce sun sake kiro shi. Me za a yi? Me abba a yi ba? Allahu alam. Menene Cani yake ma fargaba? Menene Cani yake zargin mutanen da da su ne ya dogara domin su ba shi kariya? In ka kwake bakin rami, in har baka ga abin da ya shiga ba, to in ka yi hankuri gami da jajircewa, to sai ka ga abin da zai fito a cikin shi. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.